Uwa, yar uwa, yar uwa, rabin jiki. Eh, Allah shi miki albarka. Kina ji na, kin san me nake so da ke? Nawa Hajiya ta baki aje a yau ce fa ne?
15,000 ce.
Alhamdulillah. To 15,000 idan muka zame biyar, muka noke, muka matse lamba, muka yi siyayyar 10, wannan 5,000 ɗin ta zama mana ribar kafa ni da ke ba mu ƙaru ba.
Wai kai baka da hankali ne? Mu cire biyar mu ce fanan 10 kamar ya, ni ba zan iya ba gaskiya.
Karki mun wa'azi ma. Ni za ki nuna wa iyayi har ki mun wa'azi ki ce a matsayin halal ko haram, yanzu kuɗin duk ba haɗe su ake yi ba.
Ba zan iya ba gaskiya. Ha ba dan Allah. A matsayin me in muka cire 5,000 din yanzu, a matsayin me muka tashi? Haram muka ci ko halal?
Ruwan kashe gobara ba sai mai kyau ba ke. Ko baki gane ba?
Ni gaskiya ba zan yi sata ba. Kai kullum sai ka bi ka dinga sa mutum a cikin wani hali, ni gaskiya ba zan iya ba.
Ke sata fa ba sai ka sa hannu ka ɗauka ba, a ofis ma sai a zana da biran ₦10 kiga an ɗibi maƙudan kuɗi. Wata shari'ar sai a lahira. Allah ya sa mun mutu mu kwanta.
To ayin su barayin can ne, kai kuma barawon gida ne.
Ke bari in gaya miki, idan kina so in fahimtar da ke, ko ki fahimta ko kar ki fahimta, ki ƙirga kwanakin barinki daga nan gidan. In dai ina raye ba za ki zauna lafiya ba a rayuwa, tunda ba za ki bi ƙudurina ba. Shige mu je.
Tunda ba lahira za ka hana ni zuwa ba ai shi.
Dan can ɗin ma za ki ji. Sha sha sha, duk abin da za a zo da ke kin fi kowa.
Ni ne kai.
Kin fi kowa sai ido kwala kwala. Udu udu kamar ke kika raɗa min suna. Da an yi magana udu udu bai kamata ba, gaskiya udu bai kamata ba. Yana lalata suna.